ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shafi namu na auratayya, ko cikin wannan gidan talabishin namu na auratayya, inda muke tattaunawa akan al'amura da suka shafi wato harka aure da kuma bayar da shawarwari ga ma'aurata da domin ƙara inganta zaman aure, wanda kuma shine tushen al'umma. Idan aure ya gyaru, aka fara samun lafiyayyen aure wanda miji ya san haƙƙinsa, mace ta san haƙƙinta, kuma suka tsaya suka gina auren akan turba ta imani da Allah da manzansa, suka gina shi akan fahimtar juna, to shine ake sa ran a samu 'ya'yan da za a yi musu tarbiyya mai kyau wanda kowa zai yi alfahari da su a nan gaba. Na 46, ka ba ta dama ta faɗi ra'ayinta. Yana daga cikin abin da ya kamata namiji ya ba mace dama ta faɗi ra'ayinta ko damuwarta. Kada ka hana ta 'yancin faɗar damuwarta ko ra'ayinta. Kamar yadda muka ga cewa Annabi alaihi salatu wasalam yakan ba iyalinsa dama su faɗi abin da yake damun su ko kuma su ba da shawara. Sannan ka yi shawara da ita a harkokin gida da abin da ya shafi waje. Mun ce Annabi alaihi salatu wasalam ya karɓi shawarar Ummu Salama a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Yadda aka tsara sulhun da yadda aka gudanar da shi, sahabbai abin ya musu nauyi. Da haka sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da umarni guda biyu, ba wanda ya ce eh, ba wanda ya ce a'a. Shine kowa ya aski a nan kuma a yanka a nan. Wato kenan an gama umara za a koma gida, an warware umarar. To wannan abu sai sahabbai suka yi tsit, ba su ce kala ba. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya shiga wajen Nana Ummu Salama ya ce mata, al'umma ta kin ji abin da ya faru. Sai ta ce, ya Rasulullah, ka je ka yi, za su yi. Wato suna cikin cajin kai ne na yadda aka rubuta sulhun nan, wanda a zahiri suna ga kamar mu aka kwara. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya fito ya sa aka yi masa aski kuma ya umarni a yanka dabbarsa nan da nan kafin ka ce kwabo, kowa shi ma ya shiga cikin bin wannan umarni. Mun ga wannan shawara ta yi amfani. Kai ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ko malami, kana da damuwa ka zo ka yi tsit, matarka tana ta ɗauka ma ko ita ce ta yi maka laifi, saboda baka taranyantar da ita ba. Wani ma sai ya mutu sai ka ga daga baya kuma abubuwa su ta fitowa, matansa duk ba su sani ba, kuma yana da alaka da su da 'ya'yansu. Na 48, ka dinga wato janta a jiki kamar sumbatar ta lokaci zuwa lokaci, domin Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana yi wa matansa kiss ko ma zai fita gida ko zai shiga ko zai fita ma masallaci, wanda kuma wannan shi ma wani abu ne na ƙarin soyayya. Duk da mu al'adar mu ta Hausawa kiss baya cikin al'adar mu, sai Turawa da Larabawa. To amma mu ma din yanzu abin ya fara shigowa, wani ya shigo shi ta hanyar Turawa, wani ya shigo shi ta hanyar Larabawa da addini. Abu dai ɗaya ne dai, sai dai kawai su Turawa da yake harka su ba kunya a ciki, shi suke yi a fili a waje. Kai ku ba so ake yi a cikin yara akan hanya kana wa matarka kiss yadda suke yi ba su. Su al'adar su wannan ba wani abu ba ne, amma mu al'adar mu yanzu ba za ka zo ka tara matarka a cikin taro kai mata kiss ba ko ka rungume ta a gaban jama'a ba. Na 49, yin wanka tare. Ana so wani lokaci ku dinga yin wanka tare da matarka ko ta yi maka wanka, saboda ya halatta ka ga jikin matarka, ita ma ta ga jikinka. Kuma an ruwaito hadisai masu yawa daga matan Annabi alaihi salatu wassalam suna gaya mana cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana wanka, hadda wanka na ibada, wato tare da su. Kaga a cikin haka akwai koyarwa, su ma za su koya, wanda bai iya ba a ciki zai iya. Sannan kuma akwai ƙarin soyayya da ƙarin ƙauna da ƙarin mannewa juna a cikin harkoki na rayuwa. Sannan na 50, ka dinga faɗa mata kalmomi masu daɗi, musamman kuma in ma ka iya waƙa da wasu 'yan baituttuka na kyautatawa kai mata, ko da ba kai kai baitukan ba, ka haddace wasu irin nasu Imra'ul Qais ɗin nan, wa ma zarafar ainaki illa li tadrubi bi sahamaki fi ashari qalbin muqattali. Ka dinga ɗan rera mata, ka ce ta ce me kake nufi, ka ce tab soyayya ce. Sannan ka dinga sa mata laƙabi mai daɗi da kuma suna mai daɗi ko kirari. Ka dinga mata kirari da ziga da kalmomi masu daɗi. Wannan mace tana son haka kuma tana jin daɗin an mata haka. Na 51, yin wasa da guje-guje domin ɗebe mata kewa da motsa jiki da barkwanci da kuma duk sun zo a sunna, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. A ƙauracewa duk wata hanya ta zargi a cikin rayuwar aure, A yi wa juna fatan alheri da gamawa lafiya. Wannan shi ma yana cikin shawarar da ake ba namiji, kada yawaita zargi da sa mace cikin takura da tsanani da sauransu da bibiya. Na 53, kada a dinga kushe da gwasile a zamantakewa aure. Ko miji ya dinga gwasile mace ko mace ta dinga gwasile namiji, wannan gwasilewa takan rage soyayya kuma takan rage karsashin ƙauna kuma tana dakushe zaƙin soyayya da madarar soyayya kuma tana salance rayuwar aure. Kada a sa ragwanci a cikin rayuwar aure. Miji ya tashi ya nemo abin da za a kula da shi, mace kuma ta tsaya ta sarrafa abin. Kar ka zama rago wajen nema, ita kuma kar ta zama raguwa wajen sarrafawa. Ko yaushe a ga gida tsaftatacce, tsarkakakke, wankakke, an kula da shi. Ka kuma ka fita kai gwagwarmaya a waje ka nemo iyalanka abin da za su ci, su sha, su yi sutura, su yi magani. Sannan na 55, wanzar da ƙwazo da ƙoƙari wajen biya wa iyali buƙata, ba tare da almubazzaranci ba, ba tare kuma da ƙwauro ba. A cikin komai ba a son almubazzaranci, a cikin komai ba a son ƙwauro. Zama tsakanin ma'aurata tare tattaunawa wasu al'amura da suka shige musu duhu domin samun mafita a cikin al'amura. Ka gaya mata me kake so don ta kiyaye, ta gaya maka me kake so don ka kiyaye, domin wata rana za ta yi abu don ta faranta maka, sai kuma ya zama ba irin wanda kake so ba ne. Ko kai wani abu don ka faranta mata, sai ya zama ba irin wannan take so ba. Sannan na 57, nuna wa juna darajar iyaye da 'yan uwa da maƙwabta. Ka ɗauki iyayenta da daraja, ta ɗauki iyayenka da daraja, 'yan uwanta haka, kai ma naka haka. Har kowa ya ji yana son auren. Danginta suna murna sun yi surukuta da kai, kuma kana murna ka yi surukuta da su. Haka 'yan uwanka suna murna da ka auro wannan matar, ita ma tana murna da ta auro ka mai iyaye da dangi masu fahimtar juna. Sannan na 58, ƙarfafa wa juna gwiwa yayin da wani a cikin ma'aurata ya yi niyyar aikin alheri ga 'yan uwa ko maƙwabta ko abokan arziki. Wata matar ba ta so ta ga mijinta yana kyauta ko yana alheri, gani take kamar yana rage mata kuɗin gado. Ita kawai burinta ya mutu ya bar kuɗi. Da ta ga zai ba da wani abu sai, mai gida yanzu kai ka ɗauki kaza ka bayar. Ba sa son kana kyauta saboda su burinsu ka mutu ka bar musu dukiya su raba da 'ya'yansu. Ba ta ƙarfafa masa gwiwa ya gina masallaci ko makaranta ko ya rijiya ko ya taimaka 'yan uwansa ko ya tallafa wa maƙota ko abokan arziki. Ta fi son ya ta tara kuɗi ya mutu ita ta ci da 'ya'yanta. To irin wannan matar ba mata arziki ba ce. Haka kuma wanda shi ma matarsa ya hana ta alheri, ya hana ta kyautata 'yan uwanta. Wani ma babarta za ta ba abu sai ya hana. Wai shi ya fi son ta tara kuɗi, kuma mugu in ya ganta da kuɗi sai ya daina ba da kuɗin cefane har sai an cinye nata. To wannan shi ma ba daidai ba ne, dan matarka tana da kuɗi ai ba naka ba ne. In ba ita ce ta ga dama ta ɗauka ta baka ba, to ka batta da abin da Allah ya bata, ita ma arzikinta ne. Sannan na 59, yin sallah tare da zikirin safe da yamma da karatun Alƙur'ani mai girma. Sallah farilla dai kai zaka taho masallaci ka yi, ita ma in kusa ne ta fito masallaci ta je ta yi sallah, in kuma nesa ne ta yi sallah ta a gida, ko kuma ba security in an fito ta yi sallah ta a gida. Don wasu ɓarayi yanzu sai kaga suna fakon a fita sallah su afka wa gida. Don sun tabbatar tare kuke fita sai su yi amfani da lokacin da ku tafi sallah. Yanzu nan wani ta bayan gida ma aka zo aka cire bulo, aka shiga aka kwashe masa kaya. Kaga rashin imani yayi yawa yanzu. So dole ne ya zama akwai motsin wani a cikin gida, ba ko da yaushe za a tattara a fita ba. Sannan kuma ku dinga azkaru sabahi wal masa, domin sanin kana yi ita ma tana yi, ko kuma tana tuna maka kana tuna maka, zai sa abin ya zauna sosai. Za ka shiga ban ɗaki, mai gida baka yi addu'a ba ka yi, ko ka fito ka yi addu'a, ko za ka shiga abin nan za ka kwanta bacci ta tuna maka addu'a kwanciya, kai ma ka tuna mata. In za ka fita ta tuna maka mai gida ka amanta da addu'ar fita daga gida, ka amanta da addu'ar shiga masallaci. Ma'ana dai ana yi, ana tuntuɓar juna, ana ƙarfafa juna akan karatu da zikiri da karatun Alƙur'ani. Ku dinga karanta Alƙur'ani tare, kuna yin addu'o'i tare. Wannan yana da kyau. Sannan na 60, a zauna a yi hira da bawa juna labarai masu daɗi. Yana cin abin da yake ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. Me ya faru, ka ɗauko wani labari mai daɗi ka bata, sawa'un wanda ya shafe ka ko wanda ya shafi wasu da suke kusa da kai. Ita ma ta ɗauko wani labari ta baka mai daɗi wanda ya shafe ka ko ya shafe ta, ko da a wani littafi ta karanto ko a wani littafi, ko kuma yau da safe zuwa yamma ta gaya maka me ya faru, kai ma da ka fita waje daga yamma zuwa dawowarka me ya faru. Ka ɗauko wani labari da ka ji wanda yake akwai darasi a ciki ko akwai amfani, ka dinga bata. Za mu gana na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta haddato wata kissa ta Ummu Zar'i na wasu mata guda 11, wanda a can gaba za mu karanto muku wannan kissa Ta Ummu Zar'i da waɗannan mata guda 11 da suka yi bayani akan halin da mazansu suke ciki. Kowace ta yi bayani akan mijinta, don matan ne suka haɗu ko a gidan biki ne ko kuma a guraren da suka saba haɗuwa ne, kowace ta ce za ta bayyana sirrin mijinta, ba za ta ɓoye komai ba. To aka ba ta ɗaya farko ta yi bayanin mijinta, ta biyu haka har zuwa ta 11 wanda ita ce Ummu Zar'i ɗin. To za mu je abin da matan nan suka faɗa a nan gaba in Allah ya kai mu. To waɗannan su ne ƙarshen shawarwari guda 60 da ake ba wa miji dangane ga ƙara inganta. Ta yacin shawarwarin guda 60 da muka faɗa, kusan duk kana yin ma mafi yawa daga ciki, ko kuma wasu ba ka yi. Wanda kake yi sai ka ci gaba da yi, wanda ba ka yi sai ka dawo kana yi, wanda ka manta sai ka ƙara, wanda aka tunatar da kai sai ka yi. Babban burinmu da manufanmu na wannan shiri shine ƙara inganta zamantakewar aure. Shi yasa ma muka sawa channel ɗin suna Auratayya, saboda kawai harka aure ake tattaunawa a cikin wannan channel kaɗai, wanda ya shafi aure ne kacal muke yi. Kamar yadda muke da application, shi ma yana na mai suna Auratayya. In ka shiga zaka iya downloading ɗinsa a cikin Google Store ko a cikin Apple Store. To muna fatan alheri, wassalamu alaikum.